الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi, daren Litini. Na ga muna 29 ne ko ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan 8 shekara ta 2024. Cikin taimakon Allah da kaddarawansa mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ummina Aisha da ke nan layin Alhaji Bello Abdullahi, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da tsawon kwana, a nan cikin unguwar Dosa a cikin ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa da ke cikin garin Kaduna a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya, domin ci gaba da tunatar da junanmu a cikin littafinmu mai albarka, Ɗariƙus Salihina ila Rabbil Alamin, wato tafarkin nagartattun bayi zuwa ga Ubangijin talikai, wanda babban malami Sheikh Wahid Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala ya wallafa. Za mu ta wannan shine darasinmu na 119 daidai, kuma muna cikin Kitabul Adab. Za mu tashi gaba ta 10, wanda malami mastake da husnul khuluq dalilun ala quwwatil iman. Husnul khuluq, kyakkyawan ɗabi'a, mun yi bayanin ta darussan baya. Kamewa daga cutar da mutane, in an cutar ka yafe, da umarni da kyakkyawa, da hani da mummuna, da tsayuwa akan duk abin da Allah yake so, ko duk wata ɗabi'a na Alasan barka, kamar yadda malam Bahaushe ke dunkule ta a dunkule. To wannan yakan sa dalilin hujja ne da ke nuni ala quwwatil iman, akan cewa duk mai so yana da mene ƙarfin imani, domin ba mai ɗabi'antuwa da kyawawan ɗabi'u sai wanda ya yarda cewa akwai ranar alkiyama, wanda ya san duk yanda ya haka za a yi mishi, wanda ya san ya kyautata zai ga kyautatawa, in ya munana ya san shi ma ba zai ga kyautatawa ba. To wannan alama ce ta yarda da Allah, yarda da ranar alkiyama, da yarda da bin Allah subhanahu wa ta'ala sau da kafa. Allah ka azurta mu da shi. Malai ce rawar Tirmidhi, Imam Tirmidhi Allah ya masa rahama ya rawaito hadisi, wa qala, kuma ya ce hasanun sahih, hadisi ne hasan kuma ingantacce. An Abi Huraira, daga Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, qala, Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce akmalul mu'minina imanan, mutumin da ya fi kowane mumini cikan imani, ahsanuhum khuluqan, shine mutumin da ya fi su cikan kyawawan ɗabi'u, ya fi su ɗabi'u mafiya kyawu. Ma'ana duk in aka ce yau ga muminai, wanda ya fi kyawawan ɗabi'u a cikinsu, to a wurin Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya fi kamala ta imani, shi ne ya fi matsayi da daraja a imani. Idan kana so ka fahimci wannan a matsayinka na ɗan adam gajiyayye, kana da ‘ya'ya guda biyu, dukkansu suna maka biyayya, sai ɗayansu ya fi tsananta biyayya da jin tausayinka a cikinsu, wane ne fi shiga ranka? Shi. To walillahi al-mathalul a'la. Allah subhanahu wata'ala duk wanda ya fi nuna cancantinsa da bauta da binsa sau da kafa kamar yadda muke faɗi a magana, to wannan yana nuna cewa lallai wannan yana kusa da Allah subhanahu wata'ala fiye da wanda shi ba haka yake ba. Shi yasa magabata su daga cikin sahabbai suke cewa za ka iya gane matsayinka a wurin Allah ko da baka san makomanka ba.
Sai suka ce kamar yaya? Ina tsammanin Abdullahi bin Abbas ko Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi wannan. Ya ce ka duba ka ga idan Allah ya ce a yi, ya ƙarfin yin ka wurin riƙo da biyayya. In ya ce a bari, ya gwargwadon nisancinka da haninsa ko kusancinka da abin da ya hana, gwargwadon riƙonka da ɗa'a, gwargwadon matsayinka a wurinsa, gwargwadon zakkewa abin da ya haramta, gwargwadon yadda shi kuma Allah ya kore mutum daga rahamarsa. Dukkaninsu sai suka yi shiru, ba wanda ya masa inkari. Kaga sun tabbatar kenan. Ina fata mun fahimta. To kuma wannan ɗa'an dama da ita ne ake gane kusanci da Allah ko samun yardan Allah. Shi yasa Allah ta'ala subhanahu wata'ala bai haifa ba, ba haife shi ba, dan ka gane kowa ya san an masa adalci a ranar alkiyama. In aka je alkiyama, wane ya biyayya an ce je aljanna, Allah ka sa muna cikin su. Wane ya munana an ce tafi ɗaya gidan, Allah ka tsare mu da gidan wuta. Kaga wanda ya da'a hujja ce akan mutane ran alkiyama su gane lallai la yastawiya ne matsala, waɗannan mutane biyu ba ɗaya suke ba, wannan ya da'a wannan bai yi ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai ya ce wa khairukum, kuma ku sani mafi alkhairin ku, mafi alkhairin mutum a cikin ku, khairukum li nisa'ihim, su ne wanda suka fi kyautata ma matansu, waɗanda suke tausaya musu, waɗanda suke sauke haƙƙoƙin da Allah ya ɗora musu su sauke musu, sannan suke bin su da kyautatawa, kamar yadda Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufi, ku rayu da su cikin kyautatawa da jin kai da jin tausayi. Ita mace in za ka kyautata mata karkace ai ba ta mun, dama ba za ta yi maka ba, saboda ita matsayinta ba ɗaya yake da wani da naka ba, ba ɗaya kuke ba. Asali ita an yi ta ne ta mora daga jikinka, an yi ta ne ta huta da wahalanka. Shi yasa duk in za ka yi mata sai ka kalli kai abin da kake nema a wurin Allah ba a wurinta ba, don ka kalla a wurinta za ka daina, za ka iya kai makura ce maka gori. Wanda ta yi godiya wannan gimbiya ce, wasu ko godiyan ba sa yi, ko sun gode sai su bayan godiyan sai sun jawo ma wani lodin kuma da ya fi ƙarfinka. Ina fata mun fahimta. Me sauƙi ne wurin mace ka ce da Allah ranta mun 5,000 nan kafin in fitan gani ya kai albashi. Da za ka fita zai kai kicibus da wasu miliyoyi, ka dawo ka ce kai kin ga alkhairin da ya zo mana, ɗauki 200,000, wannan kyauta ne na baki nawa. Wallahi ba kai sa sai ka tana oh ina ma da zai kai da biyar ɗin da na ranta maka, da na haɗa na sai ɗan kunni. Wallahi mace za ta iya gaya maka wannan, za ta iya, kuma ko ita ko abin da zai cutar da ita za ta iya maka ma magana a ciki. Annabi sallallahu alaihi wa sallam kafin nan su mata suna da wani abu ɗaya, matsala ta in ta rikita duk duniya, mace za ta iya warware maka wannan matsalan cikin ƙanƙanin lokaci, kafin ka gama tunani ta baka mafita. Amma da sharaɗi ɗaya, kar matsala ya shafe ta ita. In dai a waje matsalar take, to mafitarta mai sauƙi ne. Ummu Salama radiyallahu anha, lokacin da aka zo sulhul Hudaybiya, sahabbai abin da ya faru ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi aski, suka dan taya su ga ko suka cije ko zai ce to a fita jihadi, dan su so suke su kwato mahaifansu daga hannun kafirai. Suka dan taya hakan nan suka yi dan shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalinsa ya tashi, ya shiga gida yana cewa ina tsoron fa kada su halaka. Tace ba za su halaka ba, kar munafurci. Ce wallahi ba za su yi munafurci ba. Tun ba ta fasan matsalan ba, amma har ta fara ba da mafita. Tana cikin gida ya shigo, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwantar da hankalinka, zauna, in hankalinka na tashi ba abin da zai tafi daidai. Tun nan sai ya samu natsuwa. Sai ta ce menene matsalan ne kam? Ya ce na ce mutane su yi aski su yanka, sun yi ƙyanƙyan, suna jira su ji ko za a ce kaza. Sai ta ce to ai wannan mai sauƙi. Ya ce sauƙi umarnin Allah? Ta ce ka duba ka gani, ba ci suka yi ba, yanzu tun da suka iya bin ka daga mafitan mahaifansu suka bi ka, ai dan yanka da aski ba zai gagare su ba. Sannan ka duba ka ga nan fa mahaifansu ne fa, sun gama shiri gaba ɗaya sun taho, suna ganin suna da izza, sannan wani kaskantaccen mutum ya mai da su, ko kai ne ai ba za ka ji daɗi ba. Amma tare da haka yadda za ka rora matsalar cikin sauƙi, je ka kai askin ka yankan ka gani, za ka yadda suna da imani baƙi suka yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya miƙe, yana fita ce to Ni Allah ya aiko ni ku nan da nan sai majalisar ɗinkin duniya kawai komai koma normal. Sabai duk suka bi. Mace ɗaya ta ɗinke matsalan duk duniya har da lahiran ma. Tunda maganan wahayi ne. To amma ka tuna su ɗin nan fa da suka ba da wannan solution ɗin, su suka kori annabin masallaci kwanan shi 29. Saboda yanzu matsalan ta yoro ba ta shigo ciki. To yanzu kuma da ma ga za a gani sai da Allah ya da ma ya je kwana 29 yana shigowa, ɗaya ta kalle shi ta ce wallahi da baya nan take gaya ma 'yan uwanta, ta ce mun fi kowa shiga, ka san su cewa musiba da bala'i mai sauƙi ne a wurinsa, matsalar ɗan kunne ma bala'i ne wurin mace. Ta ce mun fi kowa shiga damuwa, amma da ya dawo sai kalle shi, inda mutum ya isa ya kwana 30 mana, kwanan shi ba 29, annabin Allah. Allah sarki bawan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai koma fatawa kuma sai yana cewa to ai shi wata Allah ya ce kwana 29 ne ko 30, in ya ɓoyi ne ake cika shi 30. Sai kuma yana ba ta labari, yana gaya mata mafita na fiƙi, yana mata fatawa. Yanzu kai fi sabilillahi wani zai ma iya kwana taran ba ma 20 ɗin ba, kwana taran kaɗai a kore ka gidanka, ai sai inda Allah ya yi wani, sai abin da Allah ya yi. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so nuna mana mai cewa kuma dai gane duk abin da aka ce ɗaya ya ɗauki huɗu, to wallahi ba ɗaya suke ba. Kai kaɗai fa aka ce ka ɗauki huɗu, kana tsammanin hankalin ɗayan nan zai daidai da na hudun nan? Idan ya daidai to waye shugaba? Ƙarfin ɗayan nan zai daidai da na hudun nan? Idan ya zama ɗaya to wa zai ɗauki wani? Ba za su iya ba. Duk wani farfagandan da za a yi na aikaza ba za su iya ba. Namiji namiji ne, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Kuma tafiya ta tafiya gaskiya na nuna hakan ma a hali na rayuwa. To shine nan musulunci sai ce a kyautata musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku kyautata ma mata, saboda mace abin tausayi ne. Namiji zai iya tsalle ya faɗi so 90 a na 100 ya miƙe tafiyarsa kuma ya ci nasara. Amma yawanci mata wata in ta faɗi ɗaya wallahi ba ta tashi a na biyu ba, musamman ta bari ko lokaci ya ƙure ko ta zubar da mutuncinta ko ta makara a wurin da bai kamata ta makara ba, to sai dai ta yi haƙuri, wani abin ya tafi kawai ba zai samu ba ne. Amma banda namiji, banda namiji, namiji zai kai can kuma ya dawo farko ya ɗauka kuma ya tafi, saboda wannan dama da Allah ya bashi. Allah ya ba mu ikon kyautata musu, su kuma ya ba su ikon yi mana biyayya. Malai ce rawar Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito hadisi wa hassanahu, kuma ya hassana hadisin an Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya kare da a gare ta, qalat, Nana Aisha ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce inna min akmalil mu'minina imanan, lalle wanda yafi kowa cikan imani daga cikin mu'minai, ahsanuhum khuluqa, shine mutumin da yafi kowa kyawawan ɗabi'u. Idan mutum yana da kyawawan ɗabi'u to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imanin sa cikakke ne. In kana so ka gane tsadan imani ka kwatanta da farashin dala a duniya. Dala guda 100 yana daidai da 160,000 namu. To a ce wannan yana da dala bandir ɗaya, wannan yana da biyar, wanne za ka so a ce kai ne a ciki? Mai biyar ɗin ko? Maganan gaskiya. Eh, ba haka ba ne Ustaz Absalam a rigasi? Gaskiya ne. To lahira kuma cinikin aljanna ake ba ta dala ba. Ba za ka so a ce kai ne a gaba ba? Za ka so a ce. To in kana so kai zarra, ka tsere a lahira, kuma Allah ya ce a yi tseren dama subhanahu wa ta'ala, sabiqu ko fafirru wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. To a nan ma kwadaitarwa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yafi kowa cikin imani a cikin mu'minai shine wanda yafi kowa kyawun ɗabi'u. Ka san fa aka je aljanna malam, tsakanin aljannan wani da na wani kamar yadda kake ganin tauraro daga nan a sama, wani ba sa'an wani ba ne. Ga su dukansu aljanna suke, amma wallahi malam da kake hango taurari wani ya tafi. Kuma kar ku manta, gwargwadon tafiyanka gwargwadon kusancinka da annabin Allah, dan shi ka san a sama yake sallallahu alaihi wasallam. Gwargwacin kusancinka da shi gwargwadon kuma kusancinka da firdausul a'la, aljannan firdausi, aljannan da ke saman wata.
Ƙasanta samanta ne rufin ta ƙasa, ita firdausu kuma al'arshin Allah ne rufinta. Magana ta ƙare malam. Allah ka ba mu firdaus, Allah kai mana gamdakatar ba don halin mu ba. To shine Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa altafuhum bi ahlihi. Sannan in kana so ka san wanda ya fi cikan imani bayan kyawun ɗabi'u, to shine mutumin da ya fi tausayawa da tausasa ma iyalansa. Can kun ga an ce linisa'ihim ko ya tsaya akan mata su su kadai. Faɗin li ahlihi a nan ya shafi ‘ya'ya, ya shafi makusanta wanda jini ya haɗa ku. Shine hadisi na biyu ya fi ganewa akan na farko. Wancan an keɓance mata don a nuna suna da daraja a musulunci, ba kamar yadda jahiliya ke walaƙanta su ba. Hadisin farko ya keɓance mata da darajarsu. Hadisi na biyu bayan ya ba su darajar kuma sai ya faɗaɗa alkhairin, saboda ba kowa ne kila zai aure a duniya ba, amma kuma yana da ƴan uwa, tunda ba daga sama mutum ya faɗo ba. Sai wannan ya nuna ashe abin ya shafi hatta tuzurai ma ana yi da su a wannan harka. Idan mutum bai da mata, yana da mahaifiya, yana da ya, yana da ƙanwa, yana da mahaifi. To li ahlihi ya shafi waɗannan ‘ya'ya, al'aulad wa aqaribihi. Malamai suka ce akwai wasu fa'idoji guda uku da ya kamata mu fahimta a hadisin nan. Na farko shine a kyawawan ɗabi'u yana sanya imanin mutum ya cika, kuma shi imani dama yana raguwa kuma yana ƙaruwa. Kun yarda da ni ko? Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Al-iman yazidu wa yanqus, yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siya ko bil isyan. Idan mutum yana bin Allah, imaninsa na ƙaruwa. Dan Allah ya faɗa cewa yazdada alladhina amanu imana. Kaga maganar imani ya ƙaru, in ji Allah subhanahu wataala. Idan ko har ya faɗi ƙaruwa, to akwai raguwa, shine kishiyar haka. Allah ya taimake mu. Na biyu shine shari'a ta kwaɗaitar akan mu zamto masu tausayi ga mata, masu tausaya musu a duk abin da suka gaza kai musu. In kana so kai musu cikin kwanciyar hankali, ka tuna kai ma ka haifa ko kana da wata macen yar uwarka da ba za ka so a yi mata abin da ba daidai ba. Wannan zai taimake ka wurin iya tausaya musu da tauyayensu. Kuma su mata, in Allah ya taimake ka ka ribaci soyayyarsu, to ka gama da su. Kuma kyautata tana sa soyayya, ko shakka babu. Shi yasa Allah sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi ya ce ina son wane, ya ce ka gaya mishi, ya ce a ce je ka gaya mai, saboda yana so zukatan da yan'uwantakan ya ƙarfi kuma ya ɗinke. Ina fata mun gane wannan. To in kana haka, za su iya miƙa maka rayuwarsu, za su saurare ka, duk da cewa ka cancanci saurare ka ko da babu wannan kyautatawar ta wadda take ta nafila. To amma yinta yana ƙara janyo zukatansu kusa da kai, kuma zai sauƙin ka sanya musu manufofinka su hau kai sannan a hankali. Sannan kuma in za ka gina su, ba ma mace ba, duk ɗan adam ɗin da za ka gina, kar ka tsammaci rana ɗaya ka gama gina shi ya zama abin da kake so lokaci ɗaya. Wannan baya yiwu, baya samuwa, baya samuwa. Dole sai ka yi haƙuri wurin gina mutane. In kana so su yi abu 10, suka yi ɗaya ko biyu, duk yadda za ka ji zafi ka shanye kai, ka roƙi Allah ya baka ladan abin da ka yi. Amma shin ka ci nasara? Ka ci nasara. A cikin 100 mutum ɗaya ya shiryu, ka ci nasara. A cikin 1000 mutum ɗaya ya shiryu ya daina ɓarna, ka ci nasara. Ka kai ko ba wanda ya shiryu, ka ci nasara, saboda uzuran ce au nuzra, abinda Allah ya ce a yi kenan. Kai gargaɗi, in su ba za su amfana ba, kai ka tsira, to ai nasara ce ita ba. Allah ka taimake mu. Na uku suka ce ya dace ga kowane mutum ya zanto yana tausaya ma mutane, yana jin tausayin mutane gaba ɗaya, sannan kuma ya rinka jin tausayin iyalansa tausayawa ta musamman. Kowa ka ji tausayin shi, kai ko kafiri ka haɗa ido da shi, ka tausaya mai da baya ma Allah sujada, saboda zuciyarka na gaya maka akwai khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Za a zo ran da zai neme sujudan ba za ta yiwu ba, ga kaskanci ga azaba. To wannan bai cancanci ka tausaya mishi ba, kuma za ka yi fatan ya shigo musulunci saboda ne, saboda in ya shigo musulunci annabinka ya samu karuwa kuma kana ƙaunan shi. Musulunci addinin da kake bi ya samu karuwa, ko ka kusan abin da kake ƙauna ya karu akan ya ragu. Ba wani abu da kake ƙauna a duniya da kake fatan kuma ya tauyi ko ya ragu, babu wannan abu. Allah kai mana gamdakatar.
Gaba ta 12 ta ƙarshe a wannan babi, mala ya ce min husn man hasuna khuluquhu sakana fi a'la aljanna. Man dukkan mutumin da hasana khuluquhu, ɗabi'unsa suka yi kyau, to wannan mutumin sakana fi a'la aljanna, zai zauna a ƙololuwan gidan aljanna. In kana neman aikin da zai kai ka aljanna ƙololuwa ka ƙure, to ka riƙe kyawawan ɗabi'u. Kuma kun sani, duk abin da ka ji ana faɗin darajar shi a aljanna, to a duniya fa gaskiya bai da sauƙi, galibi bai da sauƙi. Ka duba gani hadisin da aka ce za a yi mutum bakwai inuwa da al'arshi ranar alkiyama. Imamun aka ce shugaba, Allah ya shiru, Allah sallallahu alaihi ya shiru a nan, ya ce adilin, mai adalci. Kenan za a samu shugabanni da yawa, amma ina adalan? Sai ɗai ɗai. Allah ya maka albarka. Sai ɗai ɗai, sai ɗai ɗai. Kuma abin da suke manta shugabanninmu, yadda kake jin kana da ƙarfi kana taka mutane a nan yadda ranka ya so, to ka tuna wanda shi ya baka mulki, shi bai da ƙarfi? Shi bai da ƙarfi? Idan kai ɗan adam gajiyayye ka gane yadda ake karya mutum, a taka shi, a mai da shi ba komai ba, a zalunce shi, a cuce shi, a saci dukiyarsa, to shi kuma wanda ya halicce ka in ya ce zai maka, ya kake tunanin za ta kasance? Ya za ta kasance? Zalunci bai da rana, zalunci bai da rana. Shi yasa Allah sallallahu alaihi da ya kawo ce imam, kaga kowa zai zama imam, amma ina adali? Dole sai ka zama adali. Kuma ya kamata musamman in kai musulmi ne ka nuna ma duniya kai kana da bambanci da wanda ba musulmi ba. Amma ka shiga cikin waɗanda ba musulmi ba ku narke ku dinga cutan al'umma, kuna azabtar da su. Kuma in ban da ruɗi irin tamu ta rayuwa, galibin da kuka taka wannan matakin fa sai da kuka haura shekara 40. Da za a ninka shekaran ku a duniya a baku kyautanta, abinci ma ya daina daɗi a bakin ka, mace sai dai ka kalle ta. Amma kuma kana ta dankara ma kanka fitina da bala'i, a saci dukiya, a kashe rayuka, ai wance kali, a kyala mutane ba taimako, babu tsaro, babu wani abu na jin daɗi. Kuma kai tunanin wai Allah zai bar abin nan haka? Ka sake tunani. Allah, wallahi Allah ba zai bar abin haka ba. Kuma daga cikin abin da ya kamata shugabanninmu su ƙara tunani a kai shine, idan mutane suna bore suna kaza, ana ganin an fi ƙarfinsu, to an fi ƙarfin ubangijinsu kuma? Ba za ka fi ƙarfin ubangijinsu ba. Sannan kuma kai dubi na biyu, in ma baka tsoron Allah, wai kujeran da kake kai wani bai hau ba ne? Ina suke? Fa hal tara lahum min baqiya? Waye saura? Wallahi malam, ko ba musulmi ba ko kafiri ne, in yana da wayo ba zai zalunci ba malam, ba zai zalunci al'umma ba. Kuma zuciya ta kekeshe, ba wanda bai magana ba. Duk wani wanda ya kamata a ce ya san ya kamata ya yi magana, amma ai burus da jama'a a ƙyale su. In kana maganan basarake ne, sarakuna manyan ubannin ƙasa sun sa baki, an yi rubutu, ƙungiyoyi sun yi, malamai sun yi, kowa ya yi. Ga shara abubuwa suna nema su zama out of control. Wani shugabanci ne zai yi daɗi ana zubar da jina ne a doron ƙasa? Ta ina za ka ji daɗin shugabanci? Wallahi sai ka ji kamar ka yarka gudu. Kuma duk jinin da ya sauka sai Allah ya tambaye ka, kai ne shugaba, kai ne shugaba, ya aka yi, me ya janyo? Shi ya fito aka yi mai kaza, to me yasa ya fito? Me yasa? Ɗayan biyu ne. In ba za ka iya ba da matsala, gaya mutane da matsala. Wannan ba wani abu ne mai aibin da za ka kasa fahimta ba, ina matsalar take. Amma ai dungu kana jagorantar mutane, dole kai ta kuma bala'i a doron ƙasa. Mutane ba su iya haƙuri ba. Daga nan kuma shi kenan sai tunanuka su lalace, sai a zo lokacin da kuma ba abin da yanzu magana da aiki kaɗan zai gyara shi, sai a zo bakin bindiga ba zai gyara shi ba. Shi kenan, to kuma zai ji daɗin rayuwa? Shi yasa an ka ganka a Najeriya ko kafin komai ka gyara imaninka. Awwalu ma yajibu alal mukallif ko tasiru imanihi, suna wata makaranta a Badara ko tasirul iman, inganta imani. Malam, za ka rasa komai, kar ka rasa Allah. Wallahi lazim, Allah ka sa su gane kuma su gyara akan lokaci, ba sai lokaci ya ƙure ba. Amma ƙasan nan Tana buƙatar lallai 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 shugabanni su karatun tanasu. Abin fa ya wuce tunaninsu fa. Abin fa ya wuce tunaninsu fa. Ku kyala maganan zanga-zanga, wane ya ce a'a, yanzu ba maganan zanga-zanga ake ba fa. Yanzu maganan kowa zubar da makaman shi ne kawai a nema ma ƙasa mafita. Ita ce magana. Ina ga ba mu da abin da ya fi mana wannan. Ba mu da shi. Kuma a wannan gaban ba waɗanda suka fi alhaki mafi girma kamar shugabanni. Saboda gwamnati ikon Allah ce. Idan shugabanni za su yi attempting gyara a duniyan talakawan duniya, talakan da ya fi kusan kowa haƙuri ɗan Najeriya yana ciki, wallahi mala. Talaka ɗan Najeriya yana daga cikin talaka mai azababban haƙuri. Dan shi ne talakan da yana kallo kana cutar shi, inda baka tsai da shi ba, shi ba ruwan shi ba da kai. Haka talakawan Najeriya suke. Ya san cutar shi kake amma ya jure, wanda wasu wurin ba a musu haka. Ya kamata a duba, ya kamata a yi tunani, ya kamata a sani rayuwa dai karewa take, kuma lokaci ƙurewa yake yi. Lokaci ƙurewa yake yi, kuma da daɗi ko ba daɗi wata rana sunanka tarihi, kuma abin da ka shuka da shi za a ambace ka. ‘Ya'yanka na nan in kai ka mutu, matanka za su rayu, danginka za su rayu, in ka shuka alkhairi da su za a yi, in sharri ne su sai sun fi kowa shan bala'i. Kuma tsinuwar jama'a, wallahi Allah ba zai gaza amsan addu'a wanda aka zalunce su ba. Eh, duk wanda aka zalunce shi addu'a, Allah subhanahu ya ce babu shamaki tsakanin addu'a wanda aka zalunta da mahaliccinsa. So da haka ya kamata a duba lamurran nan, ya kamata a duba su, saboda in fitina ta tashi zuwa talaka dama shi can cikin wahalan yake, kai ne baka san wahalan ba, to da haka sai zaka fara shirya mata, zaka fara shirya mata. Allah ya ba su ikon duba su gyara. Gaba ta nawa? Ta 11 ko? Malai ce rawa Abu Dawud. Abu Dawud ya ruwaito bi sanadin sahih, da sanadi ingantacce, an Abi Umama, daga Abi Umama al-Bahili kenan, radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce ana za'imun bi baitin fi rabatil janna liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqa. Annabi sallallahu alaihi ya ce ana za'imun, ni ne garanto wanda zan tsaya ma mutum, bi baitin, ya samu wani gida, fi rabatil janna, a aljanna wadda take da ƙasa, an gane ko? Liman taraka almira, ga mutumin da ya bar jayayya musu, wa in kana muhiqqa, ko da shi ke da gaskiya, ya ja ka ce mai shi kenan a rufe magana nan, tunda dai ba maganan tajwidi da nahwu da tauhidi ake yi ba ko? Ne ce maka wai takalmin dan ƙwallon wani ya kai naira kaza, ko masara fa ba babu a cikin shi, kuma yana maganar takalmin wani dan ƙwallo. Wannan yana da amfani? Ko wani ya fi wani kuɗi, a ce duk duniya wani ya fi wani kuɗi, da kuma aljihunka babu ko naira. Wannan jayayya yana da rana. Da ma tattaunawa ne na ya za a yi mu ma mu samu kuɗin ta halal, to wannan yana da amfani, sai a ta bugawa, sai a ta bugawa ko ya za a yi, ai in na samu naira kaza na ɗauki jarin ka, ka ce a ba haka ake farawa ba. In ka jira sai naira kaza, shi lokacin jiran ka zai yi. Tunda ba ka da kuɗin, ka nemi ka yi wani abu na sabisu sai kawo kuɗin. Shi yawanci abin da sabisu za ka yi rendering ya fi ba da kuɗi, amma fi saurin zaunar da mutum. To tunda kana da ƙwari ka fara services, ya za a yi? Ka je ba ka iya rubutu ba, to nan na masakataren ku kaza ko kaza ko abin aikin gadi kaza ko zan kaza, amma na sa ma kaina nan da wata 6 na gama wannan aikin, in na samu kaza zan fara siyo kaza, zan amshi kaza, je ka samu wani ina da kaza zan baka, ka dinga ƙara mun 5 a kai, in na saida in dawo da 7. Shi ma zai yi in ɗan kasuwan ne na gaske. Daga nan sai ka ɗaga, wata rana sai ka ji ana to shi ne ya sa wani ya sa wani, amma kana jayen wani ya fi wani kuɗi, to kai yaushe za ka yi kuɗin? Yaushe za ka yi? Ba rana. Amma ya za mu samu kuɗi irin na wani da muke ganin halal ne, mu yi kaza mu yi kaza, wannan ka aita jayayya. In dai lokacin sallah aje aje ai sallah dawo a ci gaba, wannan tana da kyau a ci gaba muna so. Ina fata mun fahimta. Amma wanda yake babu amfani, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka bar irinta Ne maka alƙawarin ni ne garantan da nan tsaya Allah ya baka gida a ƙasa a gidan aljanna. Wa baitin, sannan kuma ina ba da lamuni na wani gida shi kuma fi wastil janna, a tsakiyar aljanna, liman taraka al-kadhiba, ga mutumin da ya bar yin ƙarya, wa in kana mazihan, ko da a ce da wasa ne ƙaryar. Kun fahimta? Kun gane ƙaryan wasa? Baba, ka siyo min sweet zaka fita, yaro ya ce zan siyo maka guda biyu, kuma fa ka san ƙarya ne ba ka siyo ba. Kun fahimta? Daga gobe kawai ka ce zan siyo ma, sai ce baba ka ce wallahi. Daga ran da yaro ya fara ce ma ka ce wallahi, ai ya ga wallanka. Shi wallahi su walle ne a ciki. Kun fahimci magana? Yawwa, ko irin April Fool ɗin nan da ake yi, kawai mutum ya zo wani je hotel ya biya kuɗin hotel da zai fita, sai naɗa zanin gado mai da shi kamar gawa fa. Wallahi kulle shi yadda ka san gawa. Mai aikin na turo ƙofa kawai gawa ta gani a kwance ta faɗi za ta suma. Wai April Fool, wani April Fool? Kaga wannan wasa ne amma yana da amfani? Bai da shi, bai da shi. Kakkai ƙarya, saboda shi ƙarya, ita ƙarya ko shi ne baba ƙarya shi ne ko ita ƙarya tana zubar da mutunci. Kun san zariya sai an yi ƙoƙari ake bambance jinsi, sai haƙuri. Eh, ko ban so in bar gida. Dan haka nan Allah sallallahu alaihi wasallam mana alƙawarin mun ji gidaje nawa? Biyu. Na farko a ƙasan aljanna gawa mutumin da ya bar jayayya, ko da yana da gaskiya, in jayayyan ba ta da amfani, Allah sallallahu alaihi wasallam ce yana da gidan ƙasa. Sai gidan tsakiya nawa ne ne? Wanda ya bar ne ƙarya, ko da yana da gaskiya. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin, ka zama tare da masu gaskiya duk inda za a shiga a fita, duk wahalan da gaskiya. Bari ku je, gaskiya ta ja maka wahala ya fi a ce ƙarya ta ja maka hutu da ni'ima. Sau da an je lahira juyawa za su yi. Wallahi ɗan Gombe, ka tsaya akan gaskiya ka wahala, su zage ka malam, in sun kashe ka karkai bakin ciki, Allah ya siya. Kun fahimta? Sannan wannan ya fi dacewa ga mumini ya tsaya ya jure ma wahala akan kawai don yana tsoron wahala ko yana kwaɗayin wani abin duniya, sai ya juya ya amshi abin da shi da karan kansa ya san ba gaskiya ba ne. In an ji lahira abin zai rikice ne. Khafidatur rafi'a, alkiyama tana ɗaga wasu da aka gansu walakantattu aka walakanta su a duniya, tana sauke wasu waɗanda ake ganin su manya ne a nan gida. Allah ka sa mu dai a nan muna sama, a can ma muna sama. Fi duniya hasana wa fil akhirati hasana. In mun yi laifi Allah ka yafe mana dan rahamarka. Wa baitin, to ga gida na uku. Kun san Allah yana son wuturi ko? Shi yasa Allah sallallahu alaihi wasallam ke mana ƙirga da wuturi. Allah ka sa mana da rabon aljanna ya Allah. Wa baitin, sannan kuma na ba da lamuni na wani gida fi a'lal janna, shi wannan ƙololuwan aljanna ne, daga shi ba wani a samansa. Kamar ka ce nawa ne ne shi kuma? Allah sallallahu alaihi wasallam ce liman hassana khuluquhu, ga wanda ya kyautata hassana, ya kyautata khuluquhu, ɗabi'unsa. Ya ke kyautata ɗabi'a da a wurin Allah subhanahu wataala? Tauhidi ba tare da shirka ba, sunna ba tare da bid'a ba, ko? Ya ke kyautata mu'amala tsakaninka da halittun Allah? Dan kyautatawan biyu ne, akwai ne tsakaninka da Ubangiji ta ce bauta, tsakaninka da bayansa kuma shine ka zama mai amfanarwa ba tare da cutarwa ba, shine mafi karanci. Idan har zaka kiyaye abin da Allah ke so. Malamai suka ce daga cikin abin da yasa ke ga ake ta fifita kyawawan ɗabi'un nan, duk wata ibada da muke a doron ƙasa tana ƙarƙashin kyawawan ɗabi'u ne. Da mutum bai kyautata ɗabi'arsa ga Allah ba zai zai sallah a jam'i? Ba zai yi ba. Da mutum bai kyautata alaƙarsa da Allah ba zai kasa cutar da makwabcinsa? Ba zai yi ba. Da an koma rayuwa kamar dabbobi. Da gaskiya abin da ke nuna mutum yana da hankali a ga yana kyautatawa a wurin da ya dace, yana nisanta abin da bai dace ba. Wannan kuma su ne ayyukan da ke kai mutum aljanna. Allah ya sa muna da rabo a ciki. A ƙarƙashin hadisin malamai suka ce barin jayayya yana janyo wa mutum shiga aljanna kamar yadda muka je. Sannan hadisin ya kwaɗaitar da mu akan gaskiya da faɗin magana ta gaskiya, ko da kuwa abin da za mu faɗa cikin ba'a ne da wasa, to idan to dai gaskiya ɗin ne ka faɗa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai wata mata ta ce ma yaronta, hannunta na dunkule, ta ce zo gashi, zo ka karɓa. Sai da yaro ya fara zuwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me zaki bashi? Sai ta buɗe hannun ta ce kaza ne nake so in bashi. Sai ce wallahi da babu shi da sai mala'iku sun rubuta ki makaryaciya a wurin Allah. Ka ce tafko malam, musamman a lokacin da ake tsadar rai. Gaskiya ne, Annabi sallallahu alaihi ya faɗa haka. Ɗaya daga cikin magabata, na tsammanin Imam Bukhari, malami ya je zai koyar da shi hadisi, har sun zauna zai fara koya mai hadisin, zai sanar da shi hadisin, kawai sai akuya ta zo ta wuce. Sai ce mai yana zuwa. Da ya tashi sai ya ɗauko abinci kamar mu ce dusa a cikin abu, sai ya kira ta da irin kiran nan, ta matso na ja da baya tana bin shi, sai da ta shiga ɗakinta sai ya kama ta ya ɗaure, sannan sai ije dusan bai bata ba sai ya fito. Imam Bukhari yana kallon shi. Akar makalla na zama, sai Imam Bukhari ya miƙe, sai ce zauna ka saurari hadisi. Ya ce a'a. Sai ce wannan akuyan ya kai ka ha'ince ta. Sai ya ce da shi ba ha'intanta na yi ba, a ƙoshe take, kuma abincin ma nata ne, ita zan ba, amma ba yanzu ne lokacin ba ta ba. Idan na tsaya ina koya ma hadisi za ta je ce mun barna. Ya ba da uzuri ko bai ba da ba? Kaga zai bata ko kuma za ta yi barna, zai cutu, zai samu rashin kwanciyar hankali, biya ba da uzurruka masu yawa. Imam Bukhari ya ce a'a, idan za ka iya ha'intan akuya ba maki ni ma ka ha'ince ni hadisin annabin Allah, na hakura da hadisin da ke wurinka. Sai ya tafi, sai ya tafi. Kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi yasa sai ka ga rayuwarsu ta yi haske, gashi nan har yanzu ana hango hasken. Da ba su yi haƙuri sun bi shirya ba, ba za a ga wannan hasken ba, ba a gani ba. In kana so rayuwarka ta yi haske har bayan mutuwanka, to ka zama nagari. Tabbas ko baka nan za a ji ɗuriyarka. Amma in ba nagarta, wallahi malam, duk irin rayuwar da mutum ya yi mantawa ake. Allah ka tsare mu. Malam ce ba fadl rifqi fi mu'amalatin nas, babin da zai magana akan falalan tausasawa a yayin da mutum zai mu'amala da mutane. Na farko, ar-rifqu min sifatil mu'minin. Malam ce tausayawa, tausasawa, mutum ya zanto mai laushi wurin mu'amala, yana daga cikin siffofin da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta muminai da shi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya ja da baya ga barin addininsa, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, da sannu Allah zai kawo, zai zo da wasu mutane, yuhibbuhum ko Allah yana son su, su waɗannan mutanen, Allah ka sa mu ne su, wa yuhibbunahu, su ma suna son Allah. Ka san soyayya tana daɗi in kana so ana son ka. To shine Allah ya faɗi wannan. Daga cikin siffofinsu wanda shine za mu gane, azillatin alal mu'minin, suna ƙanƙan da kansu idan sun haɗu da ɗan uwansu muminai, ba sa musu girman kai, ballantana alfahari. A izzatin alal kafirin, sannan masu jin izza ne akan kafirai a yayin da suka haɗu ko a fagen yaƙi ko a inda ake buƙatar nuna izza ɗin. Daga cikin siffofinsu, yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi, ƙoƙari wurin yada addinin Allah. Wala yakhafuna fillahi lawmata la'im, ba kuma sa jin tsoron zargin mai zargi a cikin addinin Allah. La yakhafuna fillahi lawmata la'im, zan rasa, za a zage ni, za su kashe, za su ƙwace, za su hana, baya gaban mumini inda ya san Allah. Inda Allah ka sani da gaske, to kana bin inda Allah yake so ne. Me ya saura? Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana. Kar ka sauka inda Allah ya ce a tsaya, amma ka yi da ilimi, ka yi da hikima, ya zanto gyara kake so ba cutarwa ba, kuma ka yi domin Allah, kuma ka faɗi gaskiya, kuma ka yi ba don ka muzanta wani ko ka kaskanta shi ba. To daga nan kawai wasbir alama asabaka inna zalika min azmil umur. Kai haƙuri kawai ka jira Allah zai kawo, zaka ga gaskiya za ta yi halinta. Jama'a mun fahimta? To Allah ya siffanta muminai da wannan, ya ce zalika, Allah ya san ba kowa zai iya ba. Zalika fadlullahi, wannan halayya fa da kuka ji siffofi a baya falala ce na Allah subhanahu wa ta'ala, yu'tihi, yake bayar da shi, man yasha'u, ga wanda ya ga dama. Allah ka sa muna cikin su. Wallahu, Lallai kuma Allah subhanahu wa ta'ala wasi'un, mai yalwan falala ne, falalan ta isa kowa. Ni da kunan Allah da duk Allah zai ba mu aljanna, ko ba zai rage Allah da komai ba, kuma Allah ba zai kunyata mu ba insha Allah. A gane Sadiq? Insha Allah. In Allah da muna zuwa lahira Allah ya ce kun laifi, amma dai tunda kun roƙa a can mun yafe. Insha Allah Allah zai mana rahama. Muna roƙo, muna fata, ba dan halin mu ba ko dan rahaman shi. Allah ka haska mana kuma kai haƙuri da mu. Kana haƙuri Allah ka ƙara. Kana haƙuri da mu Allah, mun sani. Allah kar kai fushi da mu dan tsarkin sunayenka, kai haƙuri. Alimun, kuma Allah masani ne ga wanda ya dace a mai wannan falalan. Wallahu wasi'un, Allah yana da yalwan falala, alimun kuma ya san wanda ya dace a yi wa falalan. Allah ka samu ne. To shine a nan malaika wannan aya din, a sai malamai suka ce a ciki za mu fahimci wasu fa'idoji guda na guda biyar. Na farko shine ayan ta tabbatar mana Allah ya siffanta da siffa ta muhabba, soyayya. Allah yana so, Allah yana so. Ya ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Kaga wannan maganan Allah ya so ne kuma sun an so shi. Sannan kuma ayan ta nuna mana cewa duk wanda ya kyala addinin Allah bai sai cutar da Allah da komai ba. Kenan duk wanda ya ga kanshi yana bin addini ya sani shi aka taimaka. Dukkan mu ina mu ce ba ma yi, to mu muka yi asara, ba ma za mu ce ba insha Allah. Kun fahimta ko? Amma dole ya ce ba ruwan shi da addini shi ba, to Allah ma ya ce ba ruwan shi da kai sai ne ba, kuma addinin ba zai cutu ba. Da addinin zai cutu ya kasa cin nasara, da mu ɗin nan ko labarin shi ba za mu ji ba. Da sa Abu Lahab tuntuni sun gama da shi tun shekara 1000 da wani abu. Malamai suka ce ya dace ga duk musulmi ya yaƙi zuciyarsa har sai ya iya tabbatuwa akan addinin Allah gwargwadon yadda Allah yake so. Saboda tun da ya ce man yartadda minkum an dini, wanda ya bar addininsa, to kaga kar ka bar addinin nan, kai ƙoƙari ka tsaya a yi shi da kai malam. Duk abin da zaka ga kamar kana da ƙoƙarin ibada, kana da ƙoƙarin taimakon addini, na rantse da Allah kai aka taimaka. Me ka taimaki addinin da shi? Addinin da ya maka sutura, gata aka yi maka. Duk wani abin da aka yi ma addini ba ka iya biya ba, ba ka iya ba. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam fa, Sayyidina Abubakar ne kadai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani wanda ke jin ya taimaki addinin nan, kuma kun san irin taimakon nasa ai, sun yi shi da dukiya. Allah ma ya ce dukiyarsu ta fita kowa. Allah da kanshi ya ce a karɓi dukiyarsu don Allah ya da dukiyar. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha, ko tuzakki tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Kaga wannan Allah ya amshi ne dukiyarsu. Sannan kuma Allah ta'ala ya yarda da hankalinsu, ce wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. In za ka yi shawara, kai shawara da su. Kai sai da suka fita suka daga kaifin takobi suka ba da jinanansu har ya tsiyaye. Amma tare da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ke jin ya taimaki addinin nan to ya sani an biya shi da abin da yafi wanda ya bayar, in banda sayyidina Abubakar shi kadai ne sai ran alkiyama, shi kadai ne ya saura. To na gani da kai dan ƙarshen lokaci, in an faɗa masa sahabi wannan to mu suwaye? Shi yasa kar ka juwai kai kana yi kai, a'a wallahi malam, roki Allah dai amsa kuma ka gama lafiya. Waɗannan abu biyun su ne: roki Allah ya amsa ma, roki Allah kar ka zame, roki Allah ku haɗa cikin aminci. Amma wai ka wai ga kayi ba fa abin da kai fa, ana ɗora shi a skeli za ka raina ma kanka wayo, ana ɗora shi. Shi yasa Allah ka samu shiga aljanna ba hisabi. To shine malamai suka kawo wannan. Sannan na biyu, a na huɗu kai, malamai suka ce ayar tana nuna mana cewa ɗaukakan imani nuna isa a gaban da suke kafirai, don ya ce a izzatun alal kafirin, nuna isa akan makiya, wannan musulunci yana so. Sannan shari'a ta kwaɗaitar da muminai akan su rinka jin kan junansu kuma suna zubar da fuka-fukan rahama wa sashensu. Duk abin da ya shafi ɗan uwanka musulmi ka ɗauka kai aka yi ma. Kun fahimta? Shi yasa duk inda musulmi ke cikin kunci ka sa ma kanka jin zafin abin da yake ci. Kuma inda musulmi ya ci nasara ka ji cewa kai ka ci nasara, ko da ba kai ne a hakika ne ka ci nasaran ba, addinin ka ne ya ci. To wannan yana daga cikin alaman imani. Malam ya ce Na biyu, arrifqu yazinu al-insanu wa yashinuhu wa la yashinuhu. Arrifq, taushin hali da taushin mu'amala, yana ma mutum ado da kwalliya kuma baya aibanta shi. In baka so ka ji kunyan duniya, ka zama mai kyawun ɗabi'u. In ya baka so ka kunyata a duniya, to kai ƙoƙari ɗabi'unka su zama suna da kyau. Ko kuskure kai, zaka ga an fi sauƙin yi ma mai kyawun ɗabi'u uzuri. Ko ba ku gani? An fi sauƙin yi masa uzuri. Yanzu na mutum an san yana kaza, shi ke kula da kaza, ya kaza, wata rana kawai sai ga wannan abin ya faɗi ya fashe a hannun shi, za a haye ko mishi? Saboda ne an riga an san waye shi tun kafin nan. To amma wanda dama ke cewa mu fa wannan abin bai mana ba, kai za ka ji fas, za ce dama ya faɗa. Haka ina da haka ɗabi'a yake, haka ɗabi'a me yake. Wani abu ma tun kan kai sai ka dace eh, wato irin amma an san me za ka ce. Allah ya dacar da mu. Malai ce fi sahihaini, hadith ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim. Ana Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya kare da gare ta, qalat, ta ce ista'adana rahatun min al-yahud ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wasu adadin mutane, kun tuna rahat ko? Mun sha faɗa ba adadin mutanen da ba su kai 10 ba. Sun nemi izini su shigo inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake. Bayan sun nemi izini da za su shigo, faƙalu, sai suka ce assamu alaika, mutuwa ta tabbata a kanka. Kai, waɗannan la'anannu ne malam. Shi yasa duk mai bin ba yahude shi ma ya taɓe. Ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam suke gaya ma wannan. Faqultu, Nana Aisha saboda tsaban son da take ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ma mun goyi bayanta. Sai ta ce bala alaikumus sam, mutuwa dai kanku, matsiyata, matsiyata ne. Ya mutum ne zai gaya ma annabi wannan? Ko limami ka gaya ma, ai baka da kirki, balle annabin Allah. Ta ce a kanku dai mutuwan, ba kan annabin Allah ba. Walla'na, bayan ya kashe ku kuma ya nisanta ku da rahama, shine alla'na. Ba su roƙi shi ya mutu, dama Allah ya faɗa innaka mayyitun wa innakum mayyitun. To amma ta ce ko in kun mutun kuma kar a gan ku cikin wanda za a yi marahama. Alla'na shine albu'du anir rahma, a nisanta mutum gabarin rahamar Allah. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya Aishatu, Allahu akbar. Ka ji kalmar da faranta ran mumini da bakanta ma mai zaginta. Yace ya Aishatu, shi fa aka zaga. Kai yanzu aka zage ka ma wani bai kare sai ka ce shi ba munafiki ne. Haka za ka gani. A ce Hassan da muka fito gwagwarmayar kamfen ake zagin mu bai kare, an ce ya shiru, shi ma kawai bai goyon, yana cikin su. Sai ka kakkoyi da shi. An gane? To shine sai Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya Aisha, ya Nana Aisha, inna Allah rafiq, Allah mai taushi ne, Allah bai da zafi irin yanda kike da wannan kauci abin nan, Allah bai da wannan. Yuhibbu rifqa, kuma yana son mutum mai taushi fil amri kullihi, a cikin dukkan al'amura. Da yanda suka zo da wannan bala'in sai ta sace su, za su faɗi ba nauyi. Shi mutum ya zo da fitina sai kai ƙasa zai kife, amma in ka hau ya fi ka ƙarfi zai danne ka, in ka fi shi ƙarfi za ka danne shi, kuma sanda ka danne wanda ka fi shi ƙarfi ba gwaninta ka yi ba. In za ka yi rikici ko da sa'anka ne ko da wanda ya fi ka, amma duk wanda ka fi shi kar ka duko, kar ka duko, ka dai tsaya ka yi da tsawonka ko kai sama. Suka ce shi ne jarinta, amma yi da na ƙasa wannan faɗi ne ba nauyi. To shi ne sai Allah sallallahu alaihi wasallam wannan. Qultu, Nana Aisha sai ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, awalam tasma ma qalu, baka ji abin da suka ce ba ne? Ai wancan magana wanda mu ba mu iya sake maimaita ta ba, mun dai fassara an gane fassaran ai, kuma an san me suka ce. Ta ce baka ji abin da suka faɗi ba ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Qal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce qultu wa alaikum, ni ma na ce musu a kansu, ba sun fatan in mutu ba, to na ce yanzu su su mutu. Tsakaninku da Allah tawa Allah zai amsa? Kai da ka san ba za su yi tsawon rai ba, waɗannan sun kira ma kansu ruwa. Ka kiyaye addu'an mutumin da ke kusantar Allah, wallahi al'azim in yayi fa Allah ba zai kunyata shi ba. Sannan ka kiyaye addu'an wanda shi Allah yake cewa ya ce, kai kake kawo naka cewan kana saran shi, to in ta kai bango Allah ne zai faɗan da kanshi. In ku Allah yayi wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu.
Mutum da ya fi kowa shan azaba na alkiyama shine mutumin da annabi ya kashe shi da hannunsa. Duk lahira ba wanda zai sha azaba kamar shi. In ka ga mutum na fagamniya na bala'i a wuta yana gurmusu su, to annabi ya kashe shi sallallahu alaihi wasallam. Kowane annabi ko ba annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai annabi ya sa hannu ya kashe wani, to duk lahira ba wanda ya kashe shi wahala. Jama'a mun fahimta ko? Allah ya taimake mu. Malam ya ce rawa Muslimin, Imamu Muslim ya rawaito hadisi ana Aisha daga Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya kare da a gare ta. Ina da minti nawa? Biyar. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aishatu, ya kena na Aisha radiyallahu anha, inna Allah rafiqun, Allah mai taushi ne, Allah bai da kaushi, yuhibbu rifqa, kuma yana son mutumin da ke da taushi a mu'amala, taushi a magana. Wa yuti ala rifq, kuma Allah yana bayar da nasara ta hanyar taushi, ma la yuti ala al-unf, irin rahmar da nasarar da ba a samun ta ta hanyar kunci da tsananta da zafafawa. Wa ma la yuti ala ma siwahu, kai ba ma wannan ba, duk abin da ba taushi ba ne to Allah yana ba da nasara a tare da taushi fiye da wannan abin ko menene shi. Kenan wannan me yake nusantar da mu? Ɗabi'a mai taushi, zuciya mai taushi, ko zuciyar da za ta bi Allah, ta yi inda Allah yake so, ta bar abin da Allah baya so. To daga nan mutum ya ci nasara, shi ya gama nashi. Malamai suka ce akwai su fa'idoji ƙarƙashin wannan hadisin. Na farko, malamai sun faɗa a tun tafi akan dukkanin cewa shari'a ta yadda mutum ya mai da martani ga wanda suke ahlul kitab, kiristoci ko Yahudawa, sai dai kar ya ce musu, ya maida musu da sallama, afwan ba martani ba, sai dai za ka maida musu da sallama, kar ka ce musu wa alaikumus salam. Kun fahimta? In za ka maida musu sai dai ka ce da su wa alaikum, kar ka faɗi assalam a gaba. Kana zaune musamman unguwannin da muke cakuɗe da su, galibi za ka ji wata ma ainun ɗinta ya fi na wata ustaziyan fita. Ka gani unguwan kurmin mashi muna karatu, za ka ga kirista da hijabi har ƙasa. Me ya faru? Ta ce muna so mu tsare musulmi mutuncinsu. Ku bar ni a nan, ilimi na ya ƙare. Kuma ya ce sallama. Ko a nan gwado sa yi kafin 2001, 2002 duk kusan haka muke yi. Da gauraye muke, za ka ji sallama da sauransu. To in aka amsa ma wanda ba musulmi ba sallama, za ka ce ne wa alaikum banda assalam, wa alaikum kadai, sai ka tsaya a nan. Sannan kuma a ciki suka ce mun fahimci girman makircin Yahuda ga musulmai. In dai mutum ba Yahudi ne ko yana da ra'ayinsu, to tabbas sai ya rinka cin dunduniyar musulmi ko waye shi, ko yana cikin musulmin, in dai su yake ra'ayi, to za ka tar da cewa musulmi ba sa shan ruwa a hannun irin waɗannan mutanen, ba sa jin sakat a wurinsu. Allah ka tsare mu. Hadisi ya koyar da mu duk abin da mutum ya yi, aljaza'u min jinsil amal. Ta zo sun ce ma'anar sallallahu alaihi wasallam kaza, ya ce wa alaikum wa alaikumus salam, ko wannan mutuwan dai kanku. Sannan na huɗu malamai suka ce tausasawa ya fi ƙarfin dalilai ne, yana daga cikin dalilai masu ƙarfi na kyawawan ɗabi'u, kuma yana daga cikin abin da ke sa ma mutum ma kyawawan ɗabi'un kansu. Allah ya datar da mu. Za mu iya ɗaukan na gaba minti 2 ko? Gaba ta kuma ya ce arrifqu kulluhu khair, shi taushi na mu'amala da magana da aiki gaba ɗayansa alkhairi ne, ba abin zubarwa a ciki. Rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadisi ana Aisha ta daga Nana Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, wato iyalin manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, kala ya ce inna rifqa, shi taushin mu'amala da hali, la yakunu fi shay'in, baya kasancewa a cikin wani abu kowane iri ne, illa zanahu, face sai ya kyautata wannan abin ya zamto alkhairi. Kun fahimta?
Duk abin da ka ga yana ci faka faka, kar ka shiga Aminu. Ko mai ta fashe ne ba za ta fashe ba. Shugaban yan fasawa an ce ta fashe ta narke, matsala ta faru. Shi yasa Aminu ke kama mai mutuwa. An fahimta? Duk abin da ka ga fa an yi, to gaskiya ka sani wannan abin balan-balan ne zai fashe. Amma abin da ke sannu a hankali, sannu a hankali, to wannan shine mai tafiya. Haka aka saukar da Qur'ani, haka addinin yadda tsawon shekara 23. Sai gashi na shekara 1000 da kullun ƙara faɗi yake. Da an yi shi baga-baga duk an kashe sabon lokacin, tuwa kuma zai koyar. Kun gane? To shine a nan malam ya kawo yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abu da za a sa taushi a cikin sa, lau taushi a cikin sa face wannan abin ya kawaci yayi kyau. Wala yunzi'u min shay'in, haka nan babu wani abin da za a zare taushi a cikin sa illa shanahu, face sai ya aibanta wannan abu din, ya zanto mai muni ƙwarai da gaske. Malamai suka ce wannan hadisi na farko ya koyar da mu cewa taushi idan aka same shi a cikin al'amari to al'amari yana kyau, in aka rasa shi kuma al'amarin baya yin kyau. Kun gane? Yanzu wani ya zo a fusace ta zaginka, ya ta zaginka, ya kamar minti 3 yana ashar kuma bai maimaita ko ɗaya ba. Ka sa akwai irin waɗannan wanda suka gwanance sunan wani a Facebook, wai sunan shi ɗan a'a, wannan ba da sunan, kan ku sacin, ku ƙyale shi kawai. Wallahi wani ne a Facebook baba, in ka ji yanda yake zagi, wani malamin mu ya ce to ni abin da ya fi ban mamaki da kai, yadda ka iya samun kanka sunan da ya dace da kai. Shi fa da zai zagi wani sai ka ba shi haƙuri, kai ma sai ya surfa koma. Wallahi haka yake. To da mutum zai zo duk ya gama maka a gaban ka ya komai, sai ka ce Allah ya baka haƙuri, menene matsala? Da Allah gobe ma zai ƙara zagin ka, zai kai minti 3 yana yi. To kai saving time, kai saving time. Duk wanda zai ɓata muku lokaci a rayuwa, kar ku biye mishi, kuma kar ku yi fitina, kar ku yi fitina. Kar ku yi. In ce zagi ne za a yi maka, ba su su gama zagin a ci gaba da aiki ba, shikenan ba. In ka tsaya kai ta zagin wara aikin ba, ayyukan suna da yawa. Ka yi haƙuri, in ta ƙure duk ka tattara suka yafe musu, ka yi gaba. Zuciyarka ba wurin aje datti malam. Eh, zuciyarka ba wurin aje datti, ka aje haske kawai ka yi gaba. Ce gobe za su yi nema su yi an yafe in advance, ba shi kenan ba. To kuma an gama a zuwa abin da ya kamata mana, a zo sai abin da ya kamata, kuma a kalli makomar rayuwa da makoman 'ya'ya da makoman al'umma. A nan ne ake gane mai kishin gaskiya, a nan ne ake gane wanda ke son gaske da gaske, wanda ke son gaskiya da gaske. Allah ya taimake mu kuma ya taimake mu baki ɗaya, ya tsare mu daga fitina na kusa da na nesa baki ɗayan mu. Malamai suka ce falalan tausasawa da kwaɗaitarwa, wannan hadisi ya magana a kansu, kuma ya zargi tsanantawa da ƙuntatawa. Na ƙarshe malamai suka ce ya dace ga wanda yake koyar da mutane, in ya ga wani wanda yake sakaci da abin da yake na wajibai wanda bai dace ba, to ya mene? Ya gyara masa a hankali. Ba dole kake ga yana kuskure ya fahimci kuskuren ba. Hatta zunubi, hatta zunubi, kun ji abin bambara kwai raƙumi a kabat ko? Wallahi malam, akwai wanda ke yin zunubi shi bai san zunubin yake ba, kuma kai da zaka kalle shi ba za ka yadda bai sani ba. To in ka bi a hankali sai a ci nasara, kuma zai gane. Kuma shi farko mai laifi ko ba dole ko in ce ba wajibi ba ne sai ka sa shi ya daina laifin gaba ɗaya. Wani ko shakka ka sa mai, ka ƙyale shi haka, kan ma ka matsa mai. Ba dai ka sa mai shakka ba, ba shi yana da hankali da kanshi zai kai kanshi. Akwai waɗannan mutanen in dai ka yadda cewa hankalin ya rabu biyu, kana tane yana da kyau ko bai da kyau, to ka ba shi iska, kakka matsa mai, bi shi a hankali, bi shi a hankali. Wani ya zo ne Sheikh Muhammad Hassan na ƙasar Misra, Allah ya ƙara mai lafiya da tsawon kwana, ya ce aiki ya tafi a Riyadh daga ofis ɗinsa a Egypt, Cairo. Da ya je Riyadh, shi kuma wanda ya zo musulmi ne, wanda za su yi aikin tare su biyu ne aka haɗa su. Musulmi ne fa balarabe, amma ko sallah bai. Da suka haɗu suka yi tsari, kuma a watan Shawwal ne suka haɗu, bayan Ramadan suka haɗu da shi za su fara aiki. Suna haɗuwa ana kiran sallah, sai ce mishi ya habibi, Sai ce waqtu sala, lokacin sallah yayi, mu je masallaci. Ce kullum nasu yusalluna fil ghurfa. Yace mutane na sallah a ofis ɗinsu da ɗakunan, sai aka matsa mana sai mun je. Yace mai ina alkhairin kafar da ba za ta je zuwa ga yi ma Allah sujada ba, kafa masallacin can muna hange ba nesa ba. Yace wallahi yanda ka san zai sa mai wuka ya yanka shi kamar zai fashe shi, an ce ya sallah a jam'i, an tada mai da hankali, shi ya manta ya sharaban da ya sallah a jam'i a rayuwarsa. Kuma magidanci fa irin wannan. Ya ce tun da na ga wannan sai na tashi cikin dare ne na fila na roƙi Allah ya sa in yi nasara akan abokina. Ya ce na haɗu da fitina. Me fitina? In ka haɗu da irin waɗannan mutanen, ko kai ka ja su ne ko kuma kai za su raunana ka wallahi. Ya ce na roƙi Allah ya sa ni in nasara. Ya ce ana cikin haka, ya ce tun yana zuwa masallacin cikin jin haushi sai ya dawo kuma hanya ce mishi ya shaykh as-sala, ka ga magana. To ya ce inda aka samu babban matsalar shine sallan asuba. Ya ce a duniya mutumin ya ƙi jinin sallar asubahi. Ya ce wallahi in zan tashi sallar asuba sai na fara tashin shi minti 30 ko 40 kafin lokacin sallah, saboda ina taɓa shi zai tsaki ya juya. In yi wa'azi, in yi wa'azi, in sake taɓa shi ya ƙara tsaki ya juya. Ya ce dan da ya fara fitowa sallah asuba, ya ce wallahi fashewa yi da kuka. Ya ce ka hana mu sallah a ofis ɗinmu sai daga kai mu masallaci. Ba nan ne ya kukan ba, afwan, da an ya fara sallah asuba sai ya ce mishi, kun sana ga muku a wani wata suka haɗu? Shawwal, akwai azumin sitta Shawwal. Da suka zo ofis suka gaisa sai rungume shi, ya ce gobe Allah da ni zan ɗauki nauyin buɗe bakinmu da kai. Ce na me? Ya ce na me? Ya ce azumin sitta Shawwal. Ya ce la ila, sai ya fashe da kuka. Ya ce ba da zihabi ila sala, ka matsa min sai da na je masallaci, ka hana min jin daɗi sai da ne sallar dare, yanzu za ka kashe ni da azumi? Wallahi haka ya ce mishi. Ya ce yanzu kuma za ka kashe ni? Haka ya ce yanzu za ka kashe ni da azumi, yaushe muka gama Ramadan? Yaushe muka gama na Ramadan za ka kashe mu da azumi? Sai ja mai hadisin duk wanda yi azumin shida a Shawwal ya na da ladan shekara. Ya ce wallahi yana kwalla da ƙyar ya amshi wannan hadisin. Ya ce amma alhamdulillahi sahibi ya taghayyar, haka yake faɗa. Ya ce abokina na canzawa, da bai zuwa masallaci ya fara, bai sallah asuba ya fara, yanzu rikicin azumi ake sai ne. Ya ce sai aka gayyace ni lacca, kun san Malam Muhammad Hassan duniya ne, a gayyace shi lacca a Riyadh zai yi, an haɗu manyan malamai an cika. Sai ce mishi ya haɗe za ka raka ni wani wuri? Ya ce to mu je, tun da yawo ne ka je ɗin ka sai ta duniya ka take. Ya ce su je. Suna zuwa sai waya ya ce a buɗe mai sau a tsakiyar malaman nan, kibarul ulama, manyan malamai, a ne yake so a nan wurin zama, kuma daga shi sai t-shirt ɗinsa, su kuma duka jallabiyu ne irin na abin nan. Ya shigo da shi ta ƙofar liman, ya ce ma jama'a su matsa, abokin shi zai zauna. Da ya zauna ya ce tun da ya dukar da kai har aka gama laccan nan bai daga kai ba. Ya ce sahibi ya tagayyar. Ko ya ƙurin ga muku kissan tana da daɗi, darasi na da yawa a cikinta. Ya ce da ya miƙe za a yi sallah sai ya gansu dukkan nisfus sak, wandon su rabin ƙauri, shi kuma can ya take jins ɗin shi. Ya ce sai na gan shi yana naɗa jins ɗin, yana naɗewa, yana ja, yana ja. Ya ce sai ne kamar ban gan shi ba, saboda in na kalle shi zan kunyata shi, dama kan shi a ƙasa yake. Ya ce wallahi sallah ake amma shi ji yake kamar a kurkuku yake. Ana idar da sallah suna shiga mota, ya ce la ilaha illallah. Ya ce mishi, ya ce ya shek, wai baka ganni a sahun nan ba? Ya ce me ya faru? Ya ce wallahi ka gani. Ya ce wallahi ka gani, ba yadda za a yi ka ce baka gani ya faru ba. Sai ya ce ka san me? Ya ce gaskiya mu wuce a sai mun jallabiya. To ƙarshen maganan sati biyu dama za su yi su rabu. Kawai da ya sai mai jallabiyu, ya ce su je ya siya jallabiya, ce shi zai siya, ce a'a, shi yana so Allah ya san da kuɗin shi ya zo da gaske. Ya ce ni kuma ka taimake ni in siya, ce sai dai ka siya wata in sai wata suka tafi. To ya ce wallahi Muhammad Hassan ya ce ina zaune kawai sai ya tashi ni sallan asuba. Ya ce da muka dawo masallaci ya fara barin gemu, ya bar ɗan ƙaramin kum ɗin nan a aljihu, yana zuwa sai gan shi yana haka.
Sai ce mai ma ya turid? Ya ce na so gemu na ma matasan gemu shi ya kai kusa cibiyar shi. Ya ce na so gemu na sai ya fi naka. Sai ya rungume shi, ce suka rabu suna kuka. To haka ake gyara mai kuskure. Kar ka ce wai rana ɗaya mutum ba zai, kai kanka ya kake fama da zuciyarka a wani abu, ya kake fama kai kanka? Inna nafsa la'amaratun bisu. To yana laifi, ka kau da kai, gyara wanda ya fi girma, yi kaza. Wani ma ka bar shi, ƙyale shi, ba zai iya ba. Wanda zai ya samu a yi wata rana da kanshi Allah ya sa mai imanin da kansa zai aikinsa. Allah ya datar da mu. Ina ga sai mu takaita nan yan uwa insha Allah ta'ala. Kafin rufewa muna fatan alkhairi ga yan uwa ɗalibai waɗanda muka haɗu da su a ƙasar Masar da kuma karatuttuka da aka yi. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kuma wannan alam ce ta cewa Allah ya dawo da mu gida lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba ƙasar mu zaman lafiya. Karatun kuma da kuke yi, Allah ya sanya ma ilimin ku albarka, ya dawo da ku gida lafiya, ya ba ku ikon yin abin da Allah yake so yadda da shi. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Waye rasu? Wani Malam Abdullahi? Eh, haka, Malam Abdullahi Sani, Malam Zulyadaini Sani da Malam Abdullahi, ƙwarai da gaske na ga rasuwan mahaifiyarsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mata, ya kyautata makwancinta, ya sa aljanna ne kuma makoma a gare ta. Idan namu ya zo, Allah ya sa mu cika da imani. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wannan muka yi kuskure, Allah ya sarki ya fe mana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.